Wannan shine asalin ingantaccen rahoton da ke zuwa, inda za ku kalla shugaban ƙasan wato Isra'ila ya fita wato yawon ganin irin ibtila'in da ya faɗa musu a ƙasarsu, inda Iran take ta jefo musu wato rokoki a cikin ƙasar tasu. Haka zalika shi wato shugaban ƙasar Isra'ila ya ce ya miƙa wuya, amma ana ganin wato kaidi da kuma sharri na Yahudawa ne, inda wata mata ta same shi take yi mar bayani da akan cewa wannan guri gidanta ne, sannan kuma muhallinta ne, inda take cewa wannan guri ya zama nata ne wato, amma kuma yanzu gashi nan sanadiyyan wannan faɗan ya zo ya ruguje sannan ya rushe. Amma duk da haka tana ƙara wa shugaban ƙasan wato ƙwarin gwiwa akan ya jajirce kuma ya dage wato ganin cewa ya cimma nasara a wannan yaƙin, inda ake nuna wato garurukan inda ya suka samu aka jejjefa rokoki inda ya ƙoƙƙona da kuma tattarwatsa manya-manya gidajen bene a wato ƙasar Isra'ila kenan. Inda kuma ita wato Iran tana nan tana ta fama, inda
Tabbas akwai matuƙar wahala a samu cewa an lalata ita wannan wuri ma'adanar shi wani abu na uranium na ƙasar Iran wadda ake ce mata Fordo, wadda take birnin Qom. Al'umma, idan kuka duba za ku ga kamar ƙarƙashin dutse ne aka rarike, inda ita Iran ta yi ma'adana ta shi wannan bunker ɗin nata da ta yi enrichment ɗin uranium wanda ya kai kamar kaso 87 a ita ƙasar, wadda wannan dalili yana ɗaya daga dalilin da ya sa har shi shugaba Trump ya kai wa shi wannan wuri farmaki na Fordo, wanda shine primary location na shi wannan program da ita ƙasar Iran take gina.
asalin gurin da Iran ta ƙirƙira, sannan kuma ta faffasa dutsuna duwatsu a cikin dutse ta samu ta yi gurin da take gina take ƙirƙiran wato nukiliya da take harbawa
Al'umma, ku duba da yadda aka gina shi wannan wuri, ƙarƙashi ne wanda yake na dutse wanda aka fitar aka kuma gina ita wannan ma'adana, wadda ko da wannan jirgi na B2 bomber da ya saki bama-bamai, jami'an leƙen asiri na ƙasar Amurka suke da shakku akan cewa wannan wuri ya samu matsala, a ƙasan dutse yake, al'umma.
Amma fa wato wannan guri da kuke kallon shi ba wai guri bane na wasa, sannan guri ne mai wato tsaro sosai, sannan kuma wato yana da matakan tsaro kuma sojoji, sannan kuma duk mutumin da zai wuce ta wannan gurin sai an yi checking ɗin shi, sannan kuma tun daga nisa sai ya nuna wuraren. Wannan kuma inda kuke kallo wato ba ko ina ba ne, ƙasar Isra'ila ne da rokoki suka zubo mata da ta fara ɗaiɗaituwa a wannan ƙasar. Shin me za ku ce a game da wato wannan ibtila'i da yake faɗawa Yahudawa? Amma fa a baya-bayan nan Donald Trump ya fito ya nemi goyon bayan wato shugaban China akan cewa ya samu ya shiga maganan nan domin a samu a sasanta tsakanin Isra'ila da Iran. Da wato hakan da ya yi batun wato shi Donald Trump ake zargin cewa shin tunaninsa kamar China ce take ba da gudunmawa ko kuma take sa ake harbo wayannan abubuwa. To amma tun daga nan har yanzu shugaban ƙasar China bai yi bayani ba, sannan kuma bai yi cikakken batu a game da wannan abin da yake faruwa ba. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka.